Tir da Allah wadarai da kasawar gwamnatin mu ta jihar Katsina da kuma rashin iya da ƙwarewa yadda har za a kai ƙarshen ta'addanci, sai dai kullum a yi nanaye, a yi tatsuniya a wuce. Ba mu gamsu da riƙon ƙwaryar wannan gwamnati da duk da ke yi ba, ba mu gamsu da salon mulkin shi ba, ba mu gamsu da salon makarraban shi ba, ba mu gamsu da yadda ake tafiya da shugabancin ba. Har muka yi kiran cewar ya kamata talaka ya kakkaɓe ƙuri'a tai ya canza shugaba idan lokaci ya yi, domin a yanzu duk wanda ya ce maka wai ana taka rawa a harkar tsaro, wallahi mayaudari ne, maƙaryaci ne, maha'inci ne, kuma maciyi amana al'umma ne. Ba tsaro jihar Katsina ko ba alamar kai ƙarshen wannan tsaro. Ana siyasantar da rayukan al'umma, ana kashe al'umma a banza a wuri, ana musu ƙarya, sai an ƙone muku gidaje, sai a zo a baku 200,000 ko a baku 100,000 ko a baku masara mai tsutsa ko a baku shinkafa mai tsakkuwa, saboda ba a ɗauki rayuwar komai ba. Jani, duk abin da ya faru, duk duniya ta ga irin gudunmuwar da na ba da da kuma yadda muka yi Allah wadarai da sakacin da gwamnati ta yi har wannan abu ya faru, domin tuntune kamata a ɗauki matakin haka ta faru, aka yi sakaci, aka ƙyale yaron ya ci gaba da cin kare ne ba babbaka, har ta kai matsayin salwantar wannan janar na soja. A duk duniya ta gaida na fito ina maganar cewar gwamnatin jihar Katsina ta yi sakaci da maganar insecurity, musamman ne karamar hukuma ta Matazu Local Government. Duk duniya in ta taru, ba wanda isa ya gaya mai akwai tsaro a jihar Katsina in yadda ƙarya yake. Idan akwai tsaro, akwai shi a gidan shi, amma ni a gidana babu shi, a garina babu shi. Kuma ba wata magana, ganganci ne da sakaci na gwamnatin jiha, domin shi wannan yaron da ake ta kacalla kacalla, yaron nan dai da mahaifi ne da mahaifiya ta da shi kai na duk yankin nan suke, nan suke zaune, Matazon nan suke, dan Matazo ne. Kuma duk wani wanda aka karama ko Matazo ya san shi, ya san gidan shi, ya san inda yake. Idan ka ji an ce ana neman shi, a gidan rediyo ake faɗin ana neman shi. Idan ka ji ana neman shi, a baki ake neman shi, amma neman shi na gaskiya da gaskiya yaudara ce kawai da son siyasantar da rayukan al'umma, wanda mun yi tir da Allah wadarai da kasawar gwamnatin mu ta jihar Katsina da kuma rashin iya da ƙwarewa yadda har za a kai ƙarshen ta'addanci, sai dai kullum a yi nanaye, a yi tatsuniya a wuce.
Amma sarkin yaƙi, abinda wasu za su ce shine an ji ka musamman a jihar Zamfara da sauran jihohi kana magana tsaron nan, amma ba ma taɓa jin ka ka hito ka yi magana a kan batun jihar Katsina ba, duk da cewa kai ɗan asalin jihar Katsina ne, sai wannan karan. Menene ya faru ne?
Eh, gaskiya ne. Na sha magori da yawa ana cewa jiha ta ana kashe mutane bani magana, ina magana wasu jihohi. Ni ka san ina aiki da sai abu ya faru ina da garanti zan yi magana. Duk a lokacin da ake wancan soki burutsu, ba ni da hujjar da zan ce gwamnati ta kasa, domin ban ga inda aka yi abubuwan da ya kamata in yi magana ba. Amma daga bisani da muka ga tsaron ya zama ha'ula'i, ya zama bala'i, ana ƙone mana gidaje, ana ƙone mana dukiya, ana kashe mu, ana kashe mana mutane, ana mana matan mu fyaɗe, ya zama dole mu hito mu ma a matsayin mu 'yan jihar Katsina, kuma inda duk duniya ba wanda ya sai da mu jihar Katsina, muna da haƙƙi mu hito mu yi magana. Muka hito muka nuna ba mu gamsu da riƙon ƙwaryar wannan gwamnati da duk da ke yi ba, ba mu gamsu da salon mulkin shi ba, ba mu gamsu da salon makarraban shi ba, ba mu gamsu da yadda ake tafiya da shugabancin ba. Har muka yi kiran cewar ya kamata talaka ya kakkaɓe ƙuri'a tai ya canza shugaba idan lokaci ya yi, domin a yanzu duk wanda ya ce maka wai ana taka rawa a harkar tsaro, wallahi mayaudari ne, maƙaryaci ne, maha'inci ne, kuma maciyi amana al'umma ne. Ba tsaro jihar Katsina ko ba alamar kai ƙarshen wannan tsaro. Ana siyasantar da rayukan al'umma, ana kashe al'umma a banza a wuri, ana musu ƙarya, sai an ƙone muku gidaje, sai a zo a baku 200,000 ko a baku 100,000 ko a baku masara mai tsutsa ko a baku shinkafa mai tsakkuwa, saboda ba a ɗauki rayuwar komai ba. A yanzu kuma ba za mu kama bakin mu shiru ba. Duk irin barazanar da ake yi ta kama mutane, ni ma ina cikin system ɗin yanzu a kama ni, to wannan ba ta bani tsoro. Amma dai abin da muka yi Allah wadare da shi, irin wannan Dr. Kurfi, Dr. Bashir Kurfi ɗin nan, dattijo mai mutunci wanda ya ba da gudunmuwa ta ci gaba a jihar Katsina, wanda ya taka rawa ga harkar tsaro lokacin Masari, yau aka hito saboda ya yi zargi, ba ya ce a'a da gaske an yi ba, zargi ya ce, amma aka ɗauki dattijon nan da mutunci ne da jikoki ne da 'ya'ya ne, aka tozarta shi, aka kai shi gidan yari. Kuma wannan abu wallahi na ina ƙalubalanta 'yan bokon jihar Katsina. Mu Katsinawa abin da ake cewa ta duk ɗakin kara kunya gare mu, tsoro babu. To yanzu tsoro gare mu.
Duk wanda ya ce muna da rashin tsoro, ƙarya yake. Yanzu mu Katsinawa matsorata ne, musamman 'yan bokon mu. Kun ba mu mamaki, jihar Katsina ta yi fice da 'yan boko, ta yi fice da ma'aikatan gwamnati, ta yi fice da tsohon shugabannin ƙasa, ta yi fice da janar-janar. Amma yau an mai da 'yan boko sakarkaru, ba su iya cewa uffan. Gwamnan nan ya nemi su kama karya. Ba ɗan bokon da ke iya hitowa ya an soma jihar Katsina incinta, ba ɗan bokon da ke hitowa a kama dakta irin wannan a kai gidan yari. Ku kama bakin ku yi gum, saboda kuma ana yan muku wani abu. Duk abin da zai faru jihar ya faru jihar. Mun yi tir da Allah wadare da yan bokon da ke gare mu jihar Katsina, sakamakon kama bakin su shiru su ki an wannan bawan Allah da tuju hakkin shi.
Ba ma sarkin yaƙi, dama ita gwamnatin za ta ce ba ta yi mamaki ba, tun da dama tun baka zaɓe ta ba, baka ba da gudunmawa aka zaɓe ta ba, dama ba za ta tsammaci ka zo ka yabe ta ba kuma irin ƙoƙarin da ta yi.
A wannan ba gaskiya ba ne. Ai ban zaɓe ta ba, na yaƙe ta, duk duniya ta gani. Amma na zo a jihar Katsina ana ƙorafin gwamna ya cika yawo. A gidan rediyon da bazakku ni na faɗa, na ce yawon da gwamna ke yi a mai uzuri, yana yawo ne domin ya kawo ma jihar Katsina ci gaba. Ka gani, a ce ban yabe shi ba an zalunce ni. Ina da bidiyoyi da dama waɗanda na yabe shi. Don haka magana a ce ban zaɓe ba shi yasa komi na faɗi ba, ai ni na yabe shi ƙwarai kun ban zaɓe shi ba. Amma yanzu sai a zo ana kashe mutanen, sai kuma zo mu yabe shi. To da mi za mu yabe shi yanzu? A da mi za mu yabe shi? Don haka jani ita gaskiyar nan guda ɗaya ce, da ƙinta sai ɓata. Gwamnan jihar Katsina ƙarara tsakani da Allah ba zai iya tiya da mulkin jihar Katsina ba. Kuma babban kuskuren gwamna, akwai wata kalma da ya kwanan nan wadda ta ɗauki hankalin mutane. Shema ya taɓa irin wannan tsohon gwamna, amma ya riga rana faɗuwa da aka zo zaɓe, lokacin da ya ce da an ga ɗan adawa kyankyaso ne a buge. To shi ma Dr. Umar Dikko ɗaya maimaita, domin ya kori ma'aikata 6,000 da wani abu. Wani ɗan takara ya zo ya tausaya musu, ya ba su tallafi na naira miliyan 10 su rage raɗaɗi, amma ya ce ba zai mai da su aiki ba, in sun ga dama su zaɓi Fir'auna. A jihar Katsina babu Fir'auna. A sha mai girma gwamna, jihar Katsina babu Fir'auna, babu Hamana. Musulman Allah ne duka 'yan takarar nan. Babu Kirista cikin 'yan takarar nan na gwamna, babu Kiristofa cikin 'yan takarar na gwamna, dukansu musulmai ne, ɗiyan musulmai. Kuma shugaba ya hito ya irin wannan kalmar, ya buɗe kowa ga wa'annan 'yan shammiya su hito su ma su yi soki burutsu. Gobe in muka hito muka ce wani babba a jihar Katsina Fir'auna, kaga ba wanda zai ce mun zagi wani. Idan muka ce wani Hamana, ba wanda zai ce mun zagi wani, domin mun ji ta bakin shugaba, ba bakin yaren shugaba ba. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne, wannan kuma rashin iya kalma ne. Ko mai girma gwamna, ya kamata ka hito ka jaye kalamanka domin al'ummarka da masoyanka su gane cewar kalmar can da ka yi ba ka yi ta kan ka'ida ba, kuma ka yi ta kan doka ba. Mai girma gwamna, tun da Umar Dikko ɗaya hau gwamna, an yi screening ɗai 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 ɗai, ni wanda na sani an yi screening ɗai ɗai ɗai, screening kwara huɗu, an yi screening ɗai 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 kwara huɗu. Duk screening ɗin da aka yi ba a tantance gurɓatattu ba, sai daga baya a tantance mutum 6,000 suna da iyali, suna da 'ya'ya, wasu gidan haya suke, wasu ba su da lahiya, wasu tsugunne suke, ba su da abincin da za su ci. Wanda ya ɗauki abinci ya baka da wanda ya kore ka aiki, wa ya kamata a kira Fir'auna?
DW Hausa, Hausa, Hausa.